To, ka faɗa mana me sunanka?
Sunana Lawal Abubakar.
Da me aka fi kiranka?
Lawal Bammi ake kira ni da shi.
Ok, me yasa aka kama ka?
To, ana tuhuma na da kidnapping.
Tuhuma ne?
Na?
Tuhuma ne?
To, wannan garanti ne.
Garanti ne?
Ka aikata.
Wa ka kama?
Ahmed Suleiman.
Ahmed Suleiman. A ina ka kama shi?
A hanyar Sheme.
A hanyar Sheme. Da yaushe, da rana ko da daddare?
Da daddare.
Ok. To, akwai wani bidiyo da yake yawo da ka ce Audio da yake yawo da ka ce wai Da wai wani ɗan siyasa ne ya sa ka kuka yi, me gaskiyan wannan magana?
Bidiyo ba. Waya na murya.
Wannan muna yi shi ne don siyasa, don mu samu mu anshi kuɗi ne, ba gaskiya ba ne wannan.
Nawa kuka ce kuna buƙata a?
Naira miliyan 300.
Miliyan 300? Haka aka yi? Ok, to kai kuma fa, me sunanka?
Isiya sunana.
Eh?
Isiya.
Isiya? Ok, kai kuma tare da kai aka yi kidnapping malam?
Eh.
Ok, kai me wannan ɗinka? Me dangantakarka da shi? Eh, ku nawa ne kuka yi kidnapping ɗin?
Mu guda 10.
Eh, ku guda nawa?
10.
Bammi, ku guda nawa kuka yi?
Mu 10 ne.
Ya mu lissafa maka su ɗaya bayan ɗaya.
Lissafa min su.
Waye shugaban?
Na?
Waye shugaban tafiya?
Shugabanmu Alhaji Dogo na Haɗe.
Alhaji Dogo. Sai waye kuma?
Sai Sani.
Sai waye?
Sai takwarana Bammi, shi an kashe shi.
A ina aka kashe shi?
A nan shekaran jiya su ma ne suka kashe shi.
Sai waye?
Sai wannan ranar da suna su suna hada yawa, ta san harkar ruɗuwa ina ma, amma mu 10 ne karanci.
Mutum 10 ne.
Mutum 10.
Ina Modibo yake?
Modibo shi ban taɓa ganin shi da ido na ba. Amma Yahaya Ziri ya haɗa mu da namba shi don ba ka taɓa sani inda yake, sai dai harkar namba waya.
Shi Modibo?
Kuma yana- Eh, sai dai harkar waya. Amma yanzu in za a kashe ni ban san shi ba, sai dai waya.
Waye haɗa ka da shi? To yaushe ka soma yin waya da shi?
Yahaya Ziri.
Ta hannun Yahaya Ziri ka saba da shi. Ina Yahaya yake?
Namba Shi yana can daji.
Wani dajin a ciki?
Can inda muke.
A can Yahaya Zirin yake?
Eh.
Waye ya zo ya muku aski?
Mu muka yi ma kanmu.
Waye kai ku wurin wankan nan?
Mu muka je da kanmu.
Ai a mashin aka kai ku.
Na?
A mashin aka kai ku ai.
Eh, da mashin aka kai.
To waye kawo muku mashin nan?
Wani Bahaushe ne.
A ina yake?
A can garinmu yake.
Wani gari?
Gari Santa.
Nawa kuka biya shi?
2000.
Kuɗin mashin ɗin?
Eh.
Ba ku mashin ɗin yayi ko shi ya kai ku?
Shi ya kai mu.
Kwanan ku nawa a wajen kafin ku je?
Kafin mu je kwanan mu 3.
Bayan an sake malam, daga ina kuka yi daga nan?
Ana sakin malam, ranar da za a saki malam daga ranar faɗa ta ɓarke. Faɗa ake.
Waye aka harbe wanda yake kan mashin?
Kan mashin.
Mutum biyu da aka soma kashewa.
Da
Faɗan ta farke.
Da Bammi da ɗan Lukuti.
Su aka harbe?
Eh, a cikin gari.
Su waye kuma mutum bakwai ɗin da aka kashe daga baya?
Da Ado.
Eh.
Da Haruna. Da Sumoli. Mutum nawa kenan?
Uku ka irga, sauran huɗu.
Kaga Bammi, ɗan Lukuti, Ado. Mutum nawa kenan?
Uku kenan.
Yawwa, sai Haruna, ai Sumoli.
Biyar kenan.
Mutum biyar ko? Sai aka zo akwai wasu ma Kayale.
Eh.
Sai wani ƙanin shi. Mutum nawa kenan? Bakwai?
Bakwai kenan.
To kaga su wa'annan masu Kayale su ba su san ma meye abun da ake ciki, kawai harka sun zo ne, yan banga sun ƙone musu gidaje, sun taho ne a cikin daji domin su ɓoyo, aka kashe su.
Su waye suka kashe su?
Su ma ne.
Mutum biyu da aka soma kashewa ɗin su kuma 'yan uwan waye?
Yan uwa wa'annan wa'anda an ka kashe wanda ba su da laifin komai?
Eh.
Yan uwanmu ne.
Su kuma wancan sauran 'yan uwan waye?
Su waɗancan duk rabin yan uwanmu ne, duk jinin mu guda da su.
To me yasa suka kai muku hari?
To duk akan wannan, duk mu wannan mun san harkar roƙon Allah ne da harkar Yasin shine kawai. Wallahi ana sakin shi muka kama kashin junanmu da kanmu.
Ana sake malam?
Eh, ana ranar da za a sake shi, ranar aka kama kashin juna.
Aka kama waye?
Aka kama kashin juna.
Daga nan ranar yaƙi ya ɓarke tsakanin.
Wannan kogin da za ku je wajen wani daji za ku je a Kogi?
A Kogi? To, ba daji muka nufa, mu gari muka nufa.
Wani gari?
Wannan Lokoja, ba Lokoja ba, wancan gudan da yake da suna.
Kaba.
A ba Kaba ba. Kafin ka inda ake bugun simintin nan.
Obajana.
Yawwa, Obajana.
Wajen waye zai sauke ku a Obajana?
To Obajana za mu je in Allah ya sa mun samu aiki wani ƙarfi ko na wani abu mu yi. Inda dai can ta ɓaci, ba magana harkar business, ta ƙare.
Ina makaman suke yanzu?
Makamanmu suna a can daji.
A wani dajin?
A dajin inda muka fito.
Guda nawa ne yanzu kuka tara a can?
Wanda muka Guda biyu ne.
Ƙarafan manya-manyan guda nawa? Kawai?
Kawai.
Ka tabbata?
Na tabbata.
‘'Ya'yan fa guda nawa ne?
Na? To ‘'ya'yan ne gaskiya na ɗan mai.
Suna da yawa.
Eh, suna da yawa. Kuma wanda suka ba mu su, su Lalugin shi ma Dabo.
Waye Lalwi?
Can a abun nan suke a ɗan ƙaramar hukumar Ɗan Musa.
A ƙungiyar ku yake shi ma Lalwi?
Shi ma ƙungiyar mu duk guda su suka ba mu bindigu don mu ba mu da su.
Da Lalwi da waye?
Da Lalwi, Dabo, Kamilu, Alhaji Dogo na Hali, su ne manyan mu.
Su ne masu kawo muku makamai?
Eh, su ne.
Kuma suna yin aikin da kuke yi ɗin?
Suna yin aikin da muke.
A ina suke samun makaman?
To wallahi suna nan kudu, shin nan motoci ka kai muku su.
Daga ina?
Daga nan kudu, mu ba mu san ina ne ba, amma ana kai mana su suna tura muna ta'addanci.
Sayar muku suke yi ko kuma raba daidai kuke yi in an yi aiki su zo a
Su ke saye, sai su ba mu, sai su ce mu tafi mu laifi.
In kuka yi laifi?
Muka yi laifi muka samu kuɗi, su za su riba mana kuɗi. Su ba mu, su ma su ɗauki nasu.
Ina Alhaji Dogo yake yanzu?
Yana can bakin daji shi ma.
Bai fito ba shi?
Eh.
To kai me yasa ka fito?
To, an biyo mu ne za a kashe mu, ‘yan uwanmu za su kashe mu. Dole muka fito.
Shi Dogo to baya tsoro a kashe shi ne?
To yana ce yana ta ɓoye-ɓoye cikin duwatsu. Mu ko muka gani ba mu iya kuma mu tafi ko da aikin ƙarfi ne mu samu mu, inda dai can ɗin babu harka.
Akwai makamin da kace Dogo ya bawa wani. Na waye ne wannan makamin?
Shi Alhaji Dogo na Hali.
Eh, ka gaya mishi ya bawa, akwai wani bindigar da kace ba wani.
Eh, akwai bindigun da su wanda an ka kashe su Banni. An ka kashe su. Bindigun sai yaran mu suka ɗauke su. Su ne shine na ce to su ɗauke su su ba su. Su ba Alhaji Dogo na Hali a maida masu ƙarahun.
Waye ne Guzaru?
Guzaru. Oganmu ne.
To me yasa baka faɗe shi a cikin wanda ka lissafa ba?
A ai Kamilu, baka ji na faɗa ma, ana ce mai Kamilu, ana ce mai Guzaru.
Guzaru.
Eh.
A wane gari yake?
Duk wannan suna tare da Labi kusa da kusa.
Ni yanzu ba abin da nake son tambaye gaba. Ran da aka saki malam. Su waye ne kuka kira su su zo kuka ce musu an kawo kuɗi da kuka zo ka harbe su ɗin guda biyu ka karɓi makamansu? Ina ka kai makaman? Su waye ka harbe kuma ina makaman su?
Guda biyu.
Eh.
Da Haruna da Sumoli su Bammi suka halbe su.
Kai dai wanda dai ka kira su ka ce su zo an kawo kuɗi ku raba da suka
Ai Bammi ne takwarana.
Shi ne ka kashe?
Shi na, a, shi ne ya kira su kuma shi an kashe shi.
A'a.
Ina zuwa. Ran da aka sake malam, akwai wanda ka kira guda biyu, ƴan uwan Lalwi din, ka ce su zo. Da suka zo da ƙarafan su biyu, ka harbe su. Da ka harbe su, ko ba haka ba?
Su Bammi suka halbe su.
Ina zuwa.
Yallaɓai, kaga wannan harkar? Wallahi ban yi ma musu.
Ina zuwa. Da aka harbe su, ina makaman su suke?
Suna hannun Alhaji Dogo.
Ku ne kuka ba su wannan makaman?
Eh.
Makaman da aka tona, kuka tona rami ku uku jiya kuka binne. Guda biyu kawai?
Guda biyu kawai.
Naka da wannan kenan?
Eh.
To ina na wa'ancan da aka karɓa guda biyu?
Suna can ga hannun Alhaji Dogo.
Su an maida masu kaya.
An maida masu
Kai.
Kai lalle a na ji suna maganan cewa a maida don a zauna lafiya.
An maida musu.
An mayar musu tunda ƴan uwan sun mutu.
Eh, amma akwai wannan da yake cikin gari, Alhaji Lalwi, a wani ƙauye a Ɗan Musa Local Government, wani gari ne? Wanda yana da mota, yana shigowa gari.
Local government Ɗan Musa ne.
Me sunan ƙauyen?
Likimo.
Likimo. Shi a nan yake da gida na zamani.
Eh, a nan yake.
Kuma shi yana ba da makamai ne?
Shi ka shigo da Makamai da motar sani.
Shi ne Lalwi.
Yake shiga dajin da makaman ya kai muku.
A'a, shi ka shigo da makamai da motar shi yana kai ma yaran daji.
Waye ne muku aski jiya?
Mu muka yi ma kanmu.
Wannan ma har da ya zo nan mun ci abinci ne ya yi aski nan ma cikin gari.
A'a, to kun fi.